Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo. Yau za mu yi magana ne akan yadda za ka samu Instagram account naka ya zama verified account. Ma'ana irin account ɗin nan da muke kallo a gaban sunan mutum, za ka samu akwai wata alama da take nuna wannan account ɗin verified ne, wata cycle a gaban. So wannan verified ɗin yana nuna wannan account ɗin na wani babban mutum ne, ko wani ɗan fim, ko wani celebrity, mawaki da dai sauransu. Irin manyan mutane da suke social media shine yake nunawa. Ba iya Instagram kaɗai ake ganin irin wannan ba, akwai su a Facebook, akwai su a Twitter. Kamin ka samu account naka ya zama da verified, sai ya kasance ka cika wa'insu sharuɗa. Daga cikin sharuɗan akwai sai mai account ɗin ya kai shekara 18, sannan kuma sai account ɗin ya kasance yana da followers, ko kuma mai account ɗin ya kasance wani influencer ne, dama yana da mutane, sannan kuma ko kuma in account ɗin ya kasance account ne na business account ko wani company kamar haka. So in dai account naka ya faɗi a cikin waɗannan jerin, so za ka yi applying, sannan kuma za a yi reviewing na application naka, sannan sai a yi maka verifying. Bari mu nuna muku yadda za ku yi applying na verification ɗin. Nan a ƙasa ga Instagram namu, so mun shiga Instagram. So ya kawo wannan shine timeline, already mun san fiskan nan a Instagram. So a nan a ƙasa akwai alama inda ya nuna alamar hoton profile nawa ƙarami. So sai a danna kan wannan alama, in aka danna zai buɗe page na profile kamar haka. So in ya buɗe page na profile, a saman nan layi ukun nan sai a danna kan shi. Aka danna kan shi zai kawo wannan jeri kamar haka a gefen nan. So in aka zo nan sai a danna na ƙasa wanda aka rubuta settings a ƙarshe a ƙasa sam, sai a danna shi. Aka danna shi, shi ma zai kawo jeri kamar haka. So a nan shi ma sai a zo akwai jeri, sai a cikin jerin nan sai a zo a danna kan account. Aka buɗe account zai kawo jeri kamar haka. So a nan sai a zo a duba, a nan sai a danna kan request verification, sai in aka danna zai buɗu ya fito kamar haka. In ya buɗu wannan muna jira ne ya yi loading, so yana loading, network ba ƙarfi sosai, yawwa to ya kawo. So a nan a farko a nan ne za ka yi applying, so akwai rubutu da za ka karanta, sai ka karanta sai ka fahimci me aka rubuta a nan. Sannan idan har account da kake nema ka yi applying na verification ya kasance cikin jerin account da za su karɓa kamar yadda suka rubuta, so sai ka yi applying naka. Ba lallai sai dole ka cika sharuɗan gaba ɗaya ba, so amma a cikin sharuɗan akwai inda za ka sa sunanka kamar haka, sunan account naka, sannan za ka sa full name na account naka. Wannan misali kawai nake bayarwa, ba wai cikawa nake yi ba. So known as, za ka sa sunan da aka fi saninka da shi a nan, banda username naka. Sannan a nan za ka zaɓi category, wani irin abu kake yi, kai social media ne, influencer ne ko kuma me. So a nan sai ka zaɓa jerin inda abun da kake yi ya faɗi. Idan ka kasance influencer ne ko wani kamfani ko brand, sai ka cika. So bayan ka gama sai ka zo ka karanta wannan rubutu da aka yi magana a nan. Rubutun yana magana ne akan za ka saka wani hoto ko na ID card naka ko national ID card ko international passport ko kuma driving license in kana da shi. So a nan sai ka zo ka danna kan rubutun nan ka shiga, ka danna sai ka zo ka duba inda ka ɗauki hoton driving license naka ko national ID card naka, sai ka ɗauka. In ka ɗauki hoton sai ka ɗora a kai. So a nan ka ɗauki hoto, ka gama ɗaukan hoto, kawai daga nan sai ka zo ka danna kan send. Kana danna send sai ka jira nan da kwana 30 za a yi reviewing na application naka. In an karɓa za a yi verifying, to za a gaya maka.